Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa a wani sabon shirinmu na Mushakata. Shiri ne da ke zuwa muku daga Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Yadda kuka sani, sunana Karima Manji, kuma yau ina nan da wani babban bako ne tare da ni. Amma dai baran gabatar da shi ba tukunna, za mu ɗan dakata mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu shiga cikin shirin gaba ɗaya. A dakace mu. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamun mu je hutu dai na ce muku ina da wani babban bako tare da ni. Mawaki ne, idan kuka gansa kuma za ku gane cewa haɗaɗɗen mawaki ne, ba dai mawaki haka kawai ba ne. Barka da zuwa, T-Swag.
Barka dai.
Ya garin, T-Swag?
Lafiya lau, ya kuke?
Kwana biyu.
Wallahi sai godiyan Allah.
Sannu da zuwa.
Ya aiki, ya kwana biyu?
Wallahi to mun gode Allah.
Ya kuma industry?
To muna fama, dukanmu muna industry tare ne ai.
Haka ne.
Kai ne ma ya kamata in tambaye ka ya industry.
Eh to.
Domin na san kamun yau, kamun last time da ka zo zuwa yanzu akwai abubuwa da yanda suka canza.
Eh to.
So kai ne za ka gaya mana ya industry.
Eh to, industry lafiya lau, amma industry arewa ya kusa rugujewa.
Haba, haba.
Wallahi tallahi. Kafa ɗaya rage.
Kai.
Naman kafa biyu ne, to ɗaya ya karye, sauran kafa ɗaya.
Eh, to ba damuwa, za mu zo wannan gefen, za ka kara mana bayani akan wannan maganan da ka yi, don wannan babban magana ne, ka ce kafa ɗaya ya karye sauran kafa ɗaya.
Ba komai. Sauran kafa ɗaya.
Za mu so mu sani me yasa ka yi wannan zance, amma dai na san mutane da yawa yau ne na farkon su na ganin ka. Na san ka sha zuwan wannan studio kuma masu kallon mu sun ganka, amma maybe waɗansu yau ne na farkon su na kallon shirin.
Haka ne.
Zan so ka gabatar da kanka, ka gaya mana takaitaccen tarihinka.
Eh to, ni sunana na asali Abdulrahman Usman Baba Pategi Samanja. An haife ni a garin Kaduna, na yi karatu na a garin Kaduna, na ƙare na fara music a garin Kaduna, amma yanzu ina garin Abuja.
Ka zama Abuja boy kenan.
Takaitaccen
Wato yanzu idan za a kira ka za listing ɗinka under Abuja boys kenan.
Kika ce Abuja boy wani abu ne daban fa.
Domin ka san akwai wani maganan da ake yi a kan Abuja boys, ban san ko menene.
Exactly. Amma ni ba Abuja boy ba ne fa.
A kai Abuja boy ne tunda yanzu kana zama a Abuja, ko da kai daga Lagos ne ka zo Abuja, yanzu kana based in Abuja, za kira ka Abuja boy ne.
Ni Kaduna boy ne. To bari mu bar shi inda kika faɗa.
Eh to, akwai tambayan da nake son maka akan Abuja boys. Akan ce Abuja boys suna da karya ne sosai. Za a ce za ka ga Abuja boy ya ci wanka, ya saka kaftan mai kyau, an masa iron da komai da komai, amma ba su da gidan bacci. Wasu sa mota suke kwana. So ban san ko menene ra'ayinka game da wannan magana ba, don nima tun da na dawo Abuja na sha jin maganan nan, sai a ce mun ki hankali da mazan Abuja fa. To mene naka ra'ayin game da wannan?
Eh to, mostly wanda ake gani ana ce ma Abuja boys nan yaran mu ne na arewa wanda suke zuwa su zo su zama yaran Abuja ƙarfi da yaji. Mutum zai zo ba aiki yake ba, ba komai yake ba, zai zo ya ce shi na so ya rayuwa Abuja. To baka da gida, baka da abin da zai riƙe ka, ba dole ka kwana mota ba ko ka kwana masallaci ba.
Amma kana da kuɗin siyan mota, me yasa ba za ka ɗauki wannan kuɗin ko kuma ka sayar da motar ka yi hayan gida domin gida ya fi, ko kuma business ma.
Ka juya shi ka yi business ba ko? Sosai. To aiki da kike da wannan tunanin kenan. Shi wani ba haka yake tunani ba. Shi wani kawai fantasy ne kawai. Ya ji daɗin rayuwa.
Gaskiya.
Ko a bayin masallaci zai zuwa ya wanka, ya shirya ya shiga motan shi. Kin gan shi hanya ba ki gane shi ba. You never know.
To amma kai kana ciki.
Amma ni ba Abuja boy ba ne fa.
Tambayan da nake son maka kenan, ina son ce ko kai ma haka ɗin ne kana kwana a moto.
A'a, ina ni na gefe ɗaya.
Ok, to shi kenan, ba dama. Bari mu koma harkan dai music, domin kai daga ganinka an san cewa kai mawaki ne. Ba wanda zai kalle ka ya ce kai wannan doctor ne ko wannan wani dai sana'a daban. Daga ganinka za san cewa kai mawaki ne. To na san cewa ka daɗe a harkan waƙa, amma dai To make it clear ma masu kallon mu, za mu so mu sani daga wani shekara ka fara waƙa, kuma daga wani age ka san cewa gaskiya ina da baiwan waƙa, bari in shiga harkan waƙa gaba ɗaya.
Eh to, gaskiya lokacin da na fara waƙa ya daɗe, saboda tun 2004, 2005. Kin ga it's quite a long time.
Gaskiya 2004, 2005.
Yanzu. To kuma na taso
Kai kai dakan jiya ne fati.
Yaro ne ƙarami ne daga na sweet 16
2004. Ga ka nan ka ɗan kama da wani gaskiya sweet 16. Amma idan ka ce ba wani wai har ka fara waƙa 2004, ba za a yadda ba.
Wallahi to
To yanzu zan iya tambaye ka wani shekara kake a 2004?
A'a, ba ki tambaya na wannan ba, sai dai kawai tambayan da kika mun a maganan yaushe na fara waƙa zan iya baki ansa. Lokacin da na fara waƙa na taso ina ganin ana practicing art a gidanmu saboda babana tsohon dan fim ne. So amma inda na tashi sai na picking music a maimakon movie inda yake yi. Saboda it's faster to transmit message through music than movie.
Through music, gaskiya ne. So haka din ne ka fara. Amma yanzu dai tun da shike daga familin ku akwai harkan fine-fine, wato baka yi tunanin ko ka ɗan je gefen fine-fine ko so ɗaya ba?
Haka na fara waƙa. Eh to, akwai films da na taɓa acting kamar guda biyu haka zuwa uku wanda na yi playing character. It was nice, but amma na fi son music akan movie gaskiya.
Kai, so nan daga ba fa idan ka samu kaman babban roles a harkan fim, bara
Eh to, zan yi playing haka ma ina da plan ɗin buɗe company na movie industry. In na samu chance, I will do that.
Ina fatan za ka signing ɗina.
Ah, zan yi signing ɗinki mana, me zai hana? To I'm working towards that. Insha Allah. Kin san kana naka ne, Allah yana nashi. To Allah ne kaɗai ya san daidai.
Gaskiya ne.
But I have this in mind. I really want to do the industry thing, the movie, music, like the whole thing.
The whole entertainment kawai a under umbrella guda ɗaya kenan, wato ka kawo music, movies, comedy, ka kawo su under.
Movie, komai. Komai.
Ok, to da wannan burinka na buɗe industry ma arewa, wato music, comedy da
Kamar platform ne, ba industry ba. It will be more like a platform.
Platform, okay. So da burin nan da kake so ka yi babban abu ne ga arewa, domin ban taɓa na ji wani na da irin wannan platform ba gaskiya, aside from a ce maybe TV station da muke ɗan kawo mawaki da kuma comedians da sauransu yadda muke yi a Mushakata. Ban taɓa ji cewa akwai wani platform haka a arewa ba. To zan kwatanta maganan nan da ka yi da dazun da ka ce music a arewa ko kuma entertainment a arewa ya rage kafa ɗaya.
Gaskiya babu. Sosai.
Yauwa.
Sosai.
Amma tun da shike akwai irin wannan burin a zuciyanka, kana ga kaman entertainment a arewa zai mutu gaba ɗaya tun da ka fara faɗa cewa ya mutu ya rage kafa ɗaya?
Eh to. Gaskiya in dai ya ci gaba da ni kaɗai inda burina ɗin zai iya mutuwa, saboda ni kaɗai ba zan iya making nashi ya faru ba.
Gaskiya.
Ko ba haka ba, sai da taimako. Kafa ɗaya sai ya je sai ɗaya ya bi shi. You cannot work with two legs at the same time. Kuma sai ka kalli gaban wani, sai wani ya kalla ma bayan ka. There's no way I can be able to make it on my own. I need support from people actually. But ni ma dai ina iya ƙoƙari na in gani abin da zan iya ba da gudunmawa, amma dai ni kaɗai ba zan iya ba. Maganan gaskiya kenan. Saboda ba ƙaramin aiki ba ne.
To amma bari mu dawo baya ka gaya min asalin me yasa ka yi maganan nan. Na san da abu a zuciyanka da ka buɗe baki ka ce ai
Gaskiya dai akwai abin da ya sa ne maganan nan shine in kika duba northern music industry, entertainment industry ma gaba ɗaya arewa, we are left behind sosai. Ko Lagos kika je kika kalli artists da suke Lagos, ba ma Lagos ba, ki shiga irin a ce East, su Phyno, su waye, kina ganin kina kallon MTV Base ai, za ki dinga ji ana playing waƙoƙinsu suna Igbo, ba ma sanin me suke faɗa, amma kuma muna vibing to the songs. To why not mu ma ba za mu samu platform ɗin da za su dinga promoting northern music ba, ya tafi wannan mainstream ba?
Haka ɗin.
To inda aka samu problem kenan, kuma babu wanda yake making wani effort inda zai ce zai ƙoƙarin ya ga ya haɗa kan artist ɗin arewa an zama ɗaya, ana a samu wannan platform da za a dinga promoting content ɗin arewa.
Ɗin arewa.
To babu wanda yake magana ko yake so ma yayi, don ban taɓa jin wani ya magana ba gaskiya sai ni. To I'm reaching out at this point.
Okay, in zan yi magana akan wannan, idan ka duba kamar a ce MTV da ka yi magana a kai, ba wai wakokin Yarbawa ba ne kaɗai ake sawa.
Sosai.
Ko kuma wakokin Inyamurai kaɗai ba ne.
Inyamurai ba kaɗai.
In Hausawa su ma wakokinsu, ko kuma idan mu daga arewa mu ma wakokinmu ya kai shi level da za a saka, za a saka. So ni maganar da na so Yawwa.
That's what you think. Amma kuma mu ne ya kamata a ce mai pushing abin ya kai wannan standards ɗin. Muna da mutane da yawa a can ai. Yan Jos, yan Bauchi, yan Kaduna. Irin sosai suna aiki da su, amma they are not willing to promote the northern culture out there. Saboda babu wannan, ban san ya zan sa abin, babu wannan haɗin kan da zai sa mutum ya ji wannan soyayyan da shi kanshi zai so a ce ya ma wani abu ma arewa. To babu. Kai kaɗai zaka tashi ka ce zaka je ka kana so ka promoting northern music ne, zaka je MTV Base kai kaɗai da waƙoƙinka da videos ɗinka. Ai there's a lot of challenges da in ka je wurin nan ba kai kaɗai ba ne zaka yi defending wannan abun ba. Kana buƙatar team.
Na tuna, da kayan magana nan, na tuna wani upcoming artist da ya je yana so shi ma a saka wakokin shi a irin wannan gidan TV.
Platform.
Ya kai waƙa, daga farko suka ce sunan shi ne bai yi ba. For example, yanzu kai T-Swag ka kai wakan ka, kai ka san quality din wakan ka, ka kai musu a MTV, sai su ce kai, sunan ka T-Swag ɗin nan bai yi daɗi ba, ka koma ka je ka nemi wani suna. So haka an ta ba su excuses.
I will give them a reason to accept that T-Swag. Ai shine yake yadda ya ba su reason inda sunan shi is worth it.
To su kawai suna neman hanya ne kar su karɓa wakan shi, ka gane?
Saboda shi kaɗai ne kuma bai san ya zai presenting kanshi ba. Shine problem.
So haka
Amma in da ce in ya je kuma me ne za ka ga mai, ai artist is entitled to have any name he wants. Ga dama ka ce maka sunan ka shit. Yes, now you're an artist, at least you can paint everywhere with the shit. Bai kamata a ce wai artist sunan shi wai bai kai matsayin da za a playing wakan shi ba.
Bai kai yadda za a playing wakan ba.
Akwai artist da yawa da sunansu bai da daɗin ji, amma muna haƙuri muna jin wakan su saboda bayan da zamu yi ana sa mana shine dole muke gani, bayan muna so ba ne, dan dole muke ji.
Gaskiya ne.
Shine.
To shikenan, gaskiya na ji daɗin maganan da ka yi. Na san cewa idan bai kamata a ce kai kaɗai ne kullum kana magana, kuma na san akwai ma artist kamar kai da za su so the same vision yadda kake da shi a kanka, cewa wakokin arewa ya samu promotion da har in ya kai MTV ko kuma ina ne gaba ɗaya za a so a play.
Accepting sosai.
Amma kai kana ga kamar me da me ne za mu iya yi a arewa da zai kawo wannan haɗin kai? Ka ce akwai waɗansu da suke can ma already, amma ba sa son su pushing wakokin arewa.
Sosai.
Kai kana ga kamar ba mu bane artist ɗin damuwan, wato damuwan ba su bane da suke can, maybe mu ne damuwa.
I don't know, amma mu yan arewa muna da wani abu ne kamar ego. Ban san ko kin gani ba ko kina ganin haka ba. Muna da wani abu kamar ego ne da bakin ciki ne, selfish ne, ban sani ba. Amma duk wani wanda dan arewa ne, in ya zo ya ga kai kana playing role din da yake playing ko kuna abu kusan iri ɗaya, ba zai taɓa so a ce ka fi shi ba. Ya fi so a ce shi ya fi ka kullum. Ba zai ma taɓa tunanin wai a'a, you should be better than him. A'a, kullum shi na so ya zama shine ahead. Kuma rayuwar nan Allah ya riga ya tsara komai da ba wai iyawan mutum ba ne, yanda Allah ya shirya ne. Kai kanka, lot of successful people ba san ma su zama successful ba. Allah ne kawai ya shirya abin shi, amma ya za su yi, dole su karɓa a hakan a yanda Allah ya zo da shi. To me yasa mutum zai dinga jin haushi akan haka? In baka support din shi ba, ya ka ƙyale shi.
Gaskiya.
Shine. To ni I believe in akwai team inda za su yi aiki akan irin wannan project din, it is going to be possible at least. Saboda ni a ce ni na da mutanen da na sani, kai kana da mutanen da ka sani, kai kana da mutanen da ka sani, in ka hada gaba ɗaya is a big number. Kuma yanzu haka already akwai positive irin response from people irin outside Nigeria, UK, US, irin a lot of places da mutane ke magana da Hausawa ne, da su suna so su ga wannan teamwork din Ne first kafin su ba da taimakon da su ba da.
kai. Okay. To shikenan, Swag, yanzu dai za mu dan je hutu. Idan mun dawo za ka kara bayani akan magana nan, don na san akwai message a wannan maganan da kake yi. Masu kallon mu, akwai wanda zai ɗauka abu ɗaya ko biyu. Amma kamun mu je hutu, akwai wani bidiyon kan da ɗazu na kalla, ya sa ni ina ta rawa. Ina son masu kallo su ɗan kallo, wato daɗi kenan, ko ba shi bane?
Kina jin daɗi?
Ina jin daɗi.
Ni ma ina jin daɗi.
To jama'a masu kallon mu, yanzu dai za mu ɗan dakata kaɗan mu je hutun takaitaccen lokaci. Amma dai za mu bar ku ku ji daɗi da wannan wakan wanda T-Swag ya kawo muku, wato Daɗi. A dakace mu, sai mun dawo.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyo, wato Daɗi, wanda shi bakona na yau T-Swag ya kawo muku. To, barkanmu da dawowa, T-Swag.
Barkanmu dai.
To, wakan nan ina jin daɗi. Ya aka yi, ya aka zo da wakan nan? Don wakan daga jin ma daɗi ne, kiɗan ma daɗi ne, komi kawai daɗi.
Ne wallahi.
Wato kana jin daɗi ne kawai ka rubuta waƙa?
Kawai na ma na rubuta kawai, recording din shi ne.
Kai.
Wallahi ina zaune ne, kin sa akwai wani irin feeling da zaka ji as an artist, wani vibe ɗin da irin zai kama ka, zaka so ka recording waƙa ko ba ka san me zaka faɗa ba. To, abin da ya faru da ni kenan ranan.
Ka shigo wani vibe kawai.
Kawai daɗi nake ji. Kawai na kira producer na, nace mashi yana ce min yana studio, na ce shi ya zo gida. Yana zuwa muka fara vibing da shi. To, daɗi nake ji ranan. I don't know why I was happy. I was just very happy.
Ko ka sha Shuga ne da yawa?
Ba abin da na sha. Wallahi daɗi ne kawai. Wallahi. To, concept ɗin wakan kenan.
Ka sa akwai wasu lokaci haka, ko ni ɗin nan yau da na shigo office ina ta gaya ma masu colleagues ɗina, na ce musu yau dai ina ta jin daɗi, ban san ko da me ba.
To, kin ga da ce ke artist ne da ke recording ke ba
Daɗi nake ta ji. Da na shiga studio.
Wallahi.
To, shikenan, wakan nan gaskiya ta yi. To, kamun mu je hutu kana magana ne a yadda za a haɗa kan artist a arewa gaba ɗaya.
Gode.
Son so ka kara bayani akan wannan magana, ya za a iya haɗa, domin akwai wannan jealousy ɗin, akwai Menene gaba ɗaya, akwai menene za mu yi mu overcoming waɗannan abubuwa?
Ego. Eh to, kin ga, like everybody, everyone can reach out at irin any level in dai yana da zuciyan da yake so ya bada gudunmuwa akan wannan abun, ko ba haka ba? Kamar yadda ni na zo na tashi na zo wurin ku yau ɗin nan, ai yana so in ga ci gaban entertainment ne a arewa. Abin da ya sa na zo nan kenan. Akwai artists da su ma suna da wannan privilege da yawa da an kira su za su zo, ko ba haka ba? Kuma sun zo, ba sai gudunmuwa ka ba da na kuɗi ba ko wani abu ba. Akwai support da aka ba mutum irin ko a social media, in ya dropping abu haka ya repost ko wasu abubuwa haka, amma babu wannan mutual love din irin at all, babu kwata-kwata, zero. In kaman a ce Zinoleesky ya dropping waƙa, duk wayannan artists mates din shi duk za su yi posting daga ciki, har manyan su.
Har manyan.
Amma ba zai hana an sake wani waƙa kuma ji ba. To, arewa ba wanda ke posting aikin wani kwata-kwata, kowa kan shi yake yi. So abin da ba zai taɓa taimakon kowa ba kenan. So da duk wayanka ba za ka fi kanka wayo ba, ko ba haka ba? Shine dole sai ka zo na kuma ka taimaki wansu, sannan Allah zai taimake ka. Shine kawai.
Kai baka ga kamar mai yiwuwa suna tsoro ne kar su taimaki, kamar ni a ce for example, ni babban artist ne, sai ga kanan T-Swag, kai for instance kai upcoming artist ne. So ni yanzu ina tsoro idan na taimake ka za ka juya mun baya.
Eh to, Feeling din kila hakan ne, saboda ni ba zan iya cewa ga abin da ke ran mutum ba, ko ba haka ba?
Mai yiwuwa haka din ne suke so.
But it doesn't look like that. It always looks like irin kaman competition, kaman bana so irin, kaman ba kya so irin in fiki, kina so ko yanzu zauna a underground artist ɗin nan, kar na wuce wannan level din, sai ke ki riga kin kai peak ɗinki tukunna, sannan ni zan elevating.
Gaskiya ne.
To, haka abin yake looking kullum. So that you cannot run away from the truth. Gaskiya kwara ɗaya ne, wanda ya ƙi shi sai bata.
Gaskiya ne.
To, ba mu maka makarya ba, maganan gaskiya haka ne.
To, da duk matsalolin nan da akwai a nan arewa, akwai da yawan ku da kun pull through. Kamar kai for instance T-Swag, akwai artists da yawa daga arewa da duka waɗannan disadvantage sun yi ƙoƙari sun fitar da kansu.
Kin ga In person of BOC, kin ga BOC shi ma yana ƙoƙari sosai, amma age kuma yana dan so ya kasa, da kuma responsibilities da commitments and a lot of things. Amma kin ga BOC da zai samu shi ma haɗin gwiwan, a ce banda ni da shi akwai wasu wanda su dinga supporting, za mu dinga supporting junanmu kaɗai ma ya isa.
Gaskiya ne.
Junanmu ma kaɗai ya isa.
Irin ko upcoming ɗin ku haɗa kanku.
Because there's a lot of money, there's a lot of money in the industry. In kika duba numbers ɗin, mun fi su numbers ɗin. A Africa babu inda babu zango, kuma zango Hausawa ne suke zama. Ki ƙirga numbers ɗin ki gani, numbers don't lie. Kuɗi ne.
Gaskiya.
Amma muna zubar da kuɗi a banza wofi, muna Dangote, muna da waye, amma ba abin da muke arewa entertainment wise.
Haba, ai abin kunya ne.
Mai yiwuwa ba gane ba ne irin kuɗin da entertainment zai shigar da shi a arewa.
To probably mutane ba su gane ba ne, amma kuma akwai kuɗi sosai fiye da tunanin mutum da ni kaɗai ne making kuɗin ya mun yawa da ba zan iya ci ni kaɗai ba.
Maybe ba gane ba. Gaskiya akwai kuɗi.
Na fi so a ce wasu zo su taya ni mu ci tare.
Gaskiya
Shi ya fi daɗi ai. Mu je mu fita gaba ɗaya, kai kana kashewa, ni na kashewa, shi na kashewa. Ya fi akan a ce kullum ni nake kashewa. To look somehow now get tired.
Gaskiya.
Ko ba haka ba?
Haka ɗin ne.
To shine.
To shikenan, mun magana akan a ce yanzu kamar haka da ina son tambaye ka wani magana ne da na ce ku kamar su BOC yadda ka kawo, for example, kun pull through. Me ne kana ga kamar ku kun yi daban da sauran artists da ya sa ku kun, with all the discouragement, irin abubuwa da yawa suna discouraging ɗinku, amma ba ku
Eh to, ni gaskiya yanzu da kika mun tambayan nan, in na yi tunani, iya tunani na, ba zan iya tunanin abin da mutane za su gani akan kaina ba.
ba ku give up ba
So ni I can't say really.
So baka san abin da kake yi da makes you stand out ba domin
I don't know. People will say that for me. I don't know. I just be me. Shine.
So ba hard work ɗinka ba ne ba?
Eh, to I'm very hardworking at least, amma kuma in aka ce me amma Hausan yake ne, jiji da kai ko wane ne, wanda ya ce shi ne ba shi ba ne, ko ba haka ba?
Komai ba ne.
Ni dai kawai na san ni artist ne, kuma ina iya ƙoƙari na in ga na yi waƙa mai daɗi, kuma na yi na tafi irin duniya gaba ɗaya an sani. Iya ƙoƙarin da nake kenan, but I don't know how good I am. You tell me.
Gaskiya ne. To shikenan, game da zancen taimako, ina son kawo wannan misali, wato kwanakin baya na ga, ban san ko kawaye Son of Jigawa ba.
Eh, ina ganin yaron a Instagram.
Na gan na gan Diesel ya signing ɗinsa zuwa record label ɗinsa. So kai zancen ba a taimakon juna, amma wannan signing ɗin nan ni a gani na kaman irin at least an ɗan fara wani abu, tun da shike har Diesel zai zo ya ɗan signing Son of Jigawa, ai wannan step forward ne.
Eh to.
So ban san me zaka ce game da
Gaskiya ne. Ni yanzu in ba yanzu da kika faɗa wannan maganan ba ma, ni ban sani ba.
Baka sani Oh.
Amma na san yaron shi Son of Jigawa. To ya aka yi signing ɗin shi da mu ba mu sani ba, da kowa bai sani ba?
To.
You can imagine.
Gaskiya.
Wani irin signing ne wannan?
Ya kamata a yi kowa ya sani.
Ko a gidan TV ko wani ba, at least it should be official. Ba wai abin da kawai zan zo in post in ce na yi signing ɗinki ba. Ba zan taɓa kiran ki studio na ba ko kuma wani abu, kawai kina nan kina aikin ki.
Ko kuma ba za mu taɓa waƙa tare ba. So ba irin wannan taimakon kake faɗa ba.
Wannan ba signing bane ai.
Kana so babba.
Ka gina mutum, ka gina mutum kamar yadda kai kake a gine, ya tsaya kan kafan shi ma ya gina wani, shine ya taimako ai. Ba wai yanzu in ce maka irin baka shinkafa yau ban gudu, gobe in ce ka zo gidan mu, in ka zo kuma in dinga boyewa ba. To shine ai.
Ok, to shi kenan, tuntuni muna
Amma kuma ba ƙaramin ƙoƙari ba ne yayi wannan abin da ya ba, gaskiya. I respect him for that.
To shi kenan, tuntuni dai muna ta surutai surutai, ana ta magana akan industry. Gaskiya muna magana kan industry domin muna so mu ga ci gaban industry ne, wato especially arewa music industry. Amma ban san ko akwai wani dan freestyle bane ko kuma wani abun da zaka dan nishaɗantar.
Ni yanzu na daina yin freestyle saboda yanzu komai ba free ba ne a Najeriya.
Chai.
To ce freestyle yanzu kuma ke kin san da Najeriya yake.
To bari kar mu ce freestyle, mu ce ko dai kana da wani dan special abun da zaka ba ma masu kallo domin su san cewa eh, wanda ba su waye ka ba su san cewa ai ina interview da T-Swag.
Amma kin san menene? Ni da so samu ne ba, in samu wacce ta san wanka, wacce ta san iya ne da ka ganta za ta shige ranka.
To shi ke da kun ji T-Swag ya dan taba mana wani dan Ɗan abu kaɗan.
baiti kaɗan.
Kun san cewa idan kun ji flows za ku san cewa wannan oga ne.
Ni ban ce ba.
To shi kenan, akwai wani bidiyon kan da na kare gani, Yar Arewa ne ko mai sunan title din?
Yar Alaji.
Yar Alaji. To mu yi magana akan bidiyon nan. Me yasa ka yi wannan bidiyo? Yadda ka mana magana akan daɗi, za mu so mu sani me yasa ka, ko ranar ma ka ji daɗi ne ka shiga studio ka yi wannan?
In kika kalli bidiyon wakan, za ki ga bidiyon wakan is more of irin lifestyle, ba wai irin kamar normal video ba ne da ake yi ba, irin standard official video ba. Shi it's more like lifestyle.
So that is what I've been trying to do on my own part. Irin, I want to do something different from what everybody is doing, at least. So concept in Video Yar Alhaji is more of a lifestyle of my lifestyle, because most of my videos I shoot and edit them.
video.
Da ni da friends ina. Most of my videos. So it's always a vibe.
Gaskiya kam.
It is always a vibe and energy. Positive energy.
Ok, gaskiya da na kalli bidiyon na ga cewa akwai vibe din da gaskiya, kuma yadda wankanka da sauransu, everything ya show. Amma dai za mu ɗan kare dakata kaɗan mu je hutu, sai kuma mu saka ma jama'a wannan bidiyon na Yar Alhaji.
Yar Alhaji.
Amma dai ga mu je, me ne ya sa ka ba da title ɗin nan Yar Alhaji?
Eh to, ke dai kina so ki kullum ki ha ha.
Domin masu kallon mu su ready su ga bidiyon nan.
Ai in ka ji In kika ji an ce Yar Alaji, ke ma kin san babban yarinya kenan. Yarinyan Alaji. To ki imagine yanda yarinyar Alaji take.
Gaskiya kam. Omo Alhaji kenan.
Haba, ta ɗauko irin G-Wagon ɗin nan ta fito tana jin kanta. A'a. To Allah ne ya damu da ya Alaji.
Gaskiya ne. To shikenan, yanzu za mu kare dakatawa kaɗan, sai mu bar masu kallon mu wato da shi bidiyon na Young Alhaji su ji daɗi. Wato jama'a, yanzu dai za mu kare dakatawa kaɗan mu je hutu, amma dai za mu bar ku da bidiyon wato bakona na yau, T-Swag, da wakan shi wato Yar Alhaji.
Yar Alhaji.
A dakace mu sai mun dawo. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamun mu je hutu da mun barku da shi bidiyon shi bakona wato T-Swag, sunan wakan Yar Alhaji.
Yar
Barkanmu da dawowa, T-Swag.
Barkanmu da karen.
Wannan smile naka nan tuntunin ina ga kana ta smile, ko yau ma kana cikin mood ɗin nan na jin daɗi ne?
Ni 247 smiling nake yi.
Ayya, yana da kyau gaskiya. Ka san wannan kasan mu Najeriya nan sai da smiling.
Wallahi.
Ban ma tambaye ka ba, ya zancen rashin cash, ya kake coping daga gefen ka?
Ban da energy da zan jawo shi ne. Kai kai kai, Najeriya ne to. Allah dai, Allah ne kaɗai zai iya kawo mana sauƙi, amma irin things are getting worse.
Gaskiya.
Not in good shape at all. Kullum abubuwa ƙara worse suke yi. Fi sabilillahi. An zo ni I don't even know. Mu sun rena mana hankali ne gwamnatin Najeriya ne, ko fim ake yi ne, ba mu sani ba. Amma dai abin yana kama da fim gaskiya, saboda zaɓen su kawai suke fa. Duk wannan wahalan da ake ciki da waye, duk ba wanda ya damu, ba wanda ke magana cikin elite din, ba wanda ya damu at all. Kuma yanzu talakawa suna shan wahala sosai. Wani ma bai da kuɗin da zai ma aje cash din, balle ma ya fata ina zai fara, ta yaya zai siya abincin da zai ci, a ina zai samu cash da zai ci abinci?
Na ga wani bidiyo jiya, har kuka yake sai sani. Wani ne ya je banki, ya ce ai tun safe bai ma ci abinci ba. Dan kuɗin da yake da shi a account ɗin shi, ba wai bai da kuɗin ba ne, an hana shi da kuɗin gaba ɗaya. To waɗansu sun ce wai is for our own good ake yin wannan.
To haka dai suka ce.
To.
Amma they have never done anything for our own good, not for themselves.
Aka ce mu ƙara haƙuri, wai gaskiya zai taimake mu gobe. To bari dai, ba abin da za mu iya yi.
Za mu yi haƙuri kuma mu cewa da addu'a Allah ya kawo mana sauƙi.
Gaskiya kan.
Ya gwada mana wannan gaskiyar da suke so su nuna mana. Allah ya sa hakan ne da gasken ne.
Gaskiya.
Amma ba hakan ba ne, Allah ya kawo mana sauƙi, ya taimake mu. Dan su ba sai taimakon ba gaskiya. Wallahi sai dai Allah.
Wanda yadda kake magana nan, za ka yi zaɓe kuwa? Don na ji kana To shi kenan.
Ni zan zaɓe mana.
Gaskiya to Allah dai ya
Jikin da abin da za a ce maka jikinka ya mutu akan abu, to abin da ya faru ke faruwa a Najeriya yanzu kenan. If you want to be very confident enough, irin ka ce za ka zaɓe, gaskiya tsakanin da Allah, I don't see any good quality irin a cikin wanda zan tsaya a cikin aspirants da zan zaɓa. Babu. So they are the same set of people da muke gani tun muna yara har yanzu. At least they should bring other people now. Ko su din ne su kawo su. Amma the same set of people da suke mistake, wai suna so su gyara har yanzu, gyara mistake ɗinsu ba suke so su yi har yanzu.
Shekaru
Tun yaushe an kasa gina Nigeria? We are not independent at all. Haba, dan ma muna da patriotism, amma ƙasar nan shiru ne.
Allah ne kawai zai kawo mana sauƙi.
Gaskiya Allah ya kawo sauƙi.
Allah kuwa.
To shikenan, bari mu dawo gefen wato waƙa Ya fi daɗi, don in muka ce mu koma politics, wannan ba hanyar mu ba ne, ba harkar mu ba ne.
Yawwa, ya fi daɗi can gefen. Gwara mu yi nishaɗi kawai.
Mu yi nishaɗi, abin da ya kawo mu nan kenan. To yanzu dai mun yi magana akan yadda muna so mu ga Arewa an samu ci gaba, yadda za haɗa kai da sauransu. Ina so in sani naka burin, banda burin da kai ka gaya mun earlier cewa kana so ka buɗe kamar platform, wani buri ne kuma kake da shi ga naka wakan personally, you as a person, ba wai ma jama'a ba ko kuma ma other artists? Menene burinka as a person?
Gaskiya burina shine in ga I always look at the bigger picture. Always burina shine in ga ina performing a O2 Arena, BET Awards, a irin wannan abubuwan.
Gaskiya ne.
Yes, I can only imagine, I can only dream, but I just
Ban gane only dream ba, kana ga kaman ba zai faru ba?
To we don't know. But I'm not certain. Bari ya cewa irin zai yi ba, saboda Allah ne zai iya shiryawa. Ko ba haka ba?
Allah zai shirya kuma Allah zai iya shirya maka da kuma aikin da za ka yi towards achieving wannan
Kuma the way things are going now. Yes, I've been working actually, and I've been talking to a lot of people. People have been talking to me as well. Amma kuma duk yanda zaka zo ka shirya abu, dole sai Allah ya riga yayi zai yi tukuna zai yi. So I dream.
Aka ce mutum na shirya, Allah na nasa.
Yana nashi. So I dream, I hope, insha Allah someday I will get the chance to perform in front of millions.
Ba perform ba ma, baka so ka karɓa award din, wato Grammys da su sauransu?
Zan iya karɓa, ma ni ma na duk ba matsala na ba ne. I don't want to be awarded. I just want to explore. Shine.
Wannan an san ka yayi daban da sauran mawakin da na sani, don yawancinsu suna so su anshi wannan award ne, a ce ai ni ma an bani Grammys.
No, after awards
In fact, waɗansu su ma ba wai kaɗai su amshi wannan award ba, suna so kawai a nominating ɗinsu.
To experience is the biggest achievement of this life. So I just want to explore.
Gaskiya.
Ina award ɗin ya zo, zan haɗa, zan karɓa, zan aji, amma ba shi ba ne a gabana ba.
Ok, to shikenan, burin collaborations fa?
Eh to, ina kika ce buri, buri ne fa.
Ne.
To it can be big, it can be small. Akwai artist da yawa da nake so na aiki da, kaman akwai wani yaro ne Smalls. I don't know if you know him. Dan UK ne. He's a young artist, he's very good. I would like to work with him. Banda shi akwai Lil TJ. Akwai da yawa wanda nake so na aiki da su, da in na fita na je can, ban da ban damu da magana wasu awards ba. I will be recording with those people. I would love to make good music with them.
To gaskiya ne. To tun da shike mun kalli bidiyon ka, wato Daɗi da kuma Yar Alaji, muna so mu sani mene burinka this year, menene fans ɗinka za su expecting, ba ma this year kaɗai ba, domin this year ɗin kamun ka sani ma Ya ƙare.
ya ƙare.
Wato daga yanzu har zuwa ga kamar next year, mene fans ɗinka wanda suke kallon mu yau za su expecting daga wurinka?
Eh to, gaskiya more fire, more ginger and more energy, more positive energy.
As Swag, more swag, baka kada musu.
Wannan dama yana na jiki dama normal.
Daga jini ne.
Yana da ba magana wannan, but more energy, more ginger and more vibes.
Kawai su jira su ga kamar wannan wakan Daɗin nan.
Expect from T-Swag. Yawwa, akwai abubuwa ina da projects da yawa da nake so, da nake aiki a kai.
Muna so mu ji more.
Ina da EPs, akwai kuma album da nake aiki, irin joint album ne ni da wani friend ina ne. So akwai abubuwa da yawa da nake aiki a kai, insha Allah kuma very soon zan yi dropping ɗinsu.
So su album ɗin nan akwai waɗansu manyan collaborations ne da za a yi da ko kuma featuring?
Eh to, Na ce zan baki, zan faɗa miki yanzu.
Kaɗan gaya mana, kaɗan ba mu tip of the iceberg.
Ba ma suna ba ma ba ma so ma ce na ya mana na bata wannan ba, na so in surprising din mutane ne with album or EP.
Okay, so baka so ma ka gaya musu.
Amma na yi spoiler, na gaya miki yanzu. Ba na so kowa ya sani, amma people should expect.
Ba ni kaɗai bane ka gaya mun, masu kallo ma
Shi ne ke gaya ma ake na gaya mu ake na kika ja na gaya musu, ko ba haka ba? So people should just expect good energy and good vibes from me.
Of course, ka san yana da kyau. Yana da kyau artists su expecting abu daga gurinka. Yanzu akwai da yawan su da za su ce, "Kai, T-Swag ma ya bar mutum yaushe bai fitar mana da wani."
Da wannan da wannan.
Amma yanzu dan wannan information ɗin nan zai dan sa su su ce, ah,
So you guys should be ready because I don't even know what to say. I'm coming with fire.
So lokacin da na tambaye ka buri, collaboration. Ban san ko ka mentioning names ba ko dai.
Ban kira suna ba, ban kira sunan kowa ba.
Ban ji da kyau ba. Don me?
Saboda project din har yanzu yana kan aiki ne, is under process.
Ana kan dafawa. Ana kan
Yawwa, ban son zo ce maki na featuring wani kaza, mu zo mu gama ba kuma yaƙin kin ga na yi ƙarya. Ko ba haka ba?
Alright. To shikenan, bari mu koma baya. Features da ka yi, wato collaborations da ka yi, wanne ne ka taɓa yin da ka ga kaman ya affect music ɗinka positively, har ya sa music ɗinka ya ɗan je gaba kaɗan from where it used to be?
Eh to, tun da nake waƙa ma ina ga ban taɓa recording singles ina ba sai 2019. I've always been on people's song, always, always, always. I've been going for shows da waƙoƙin mutane and saba invite na wallahi, but it was 2019 wani wakan da na yi, Baraka. That was my first single.
Single.
So I dropped it with a video. That was the time in fara ganin irin asalin love inda ake nuna min nawa, ba wai ana nuna mana ba na team ɗin ba, ni ana nuna min.
Kai.
Tun 2009, Daga 2019 na fara ganin wannan soyayyan.
Kanka.
To isa tun daga lokacin da na fara dropping Barakan nan, from then yanzu zuwa yanzu na ganin dropping waƙa sun fi 10.
Wato da videos ɗin su ko
Da wasu da videos, wasu ba videos, saboda abin da ya sai godiya, ni nake ma kaina komai da komai, so it's not easy.
To, Gaskiya is not easy.
But alhamdulillah.
Tun da mun yi maganan kace is not easy, zan so in san wani ƙalubale ne kake fuskanta a music yanzu, aside from wanda kowa ya riga ya sani cewa ai wannan normal ƙalubale ne. Wanne ne wanda da kyar ma kake so ka gaya ma mutane, amma babban ƙalubale ne da kake facing?
Babu ƙalubale kamar a ce kana kashe kuɗi kana abu amma baka samun kuɗi a kan shi. Ina tunanin babu da ya kai shi zama ƙalubale. Na daɗe ina aiki, amma irin kuɗi ɗin it's not something you look at, but still muna putting work in. At least irin abin nan yana kashe mutum, yana kashe mutum gwiwa, amma I just keep that positive energy and still grind and still invest and still move on.
Gaskiya ne. To shikenan, T-Swag, bari dai mu yi magana akan shows. Na ji kana ta maganan shows, shows. Ina son sani a Abuja, kana je shows a Abuja sosai ai?
Da na yi performing early this year. Video countdown show da aka yi na countdown, first, that was first kenan January. Na yi performing a Garki.
So wato kamar manyan performance, don tambaya na kenan.
Eh, suna videos din mana na a YouTube.
Wane Okay.
You watch them. Big is, it's actually big. It was big. Na yi performing a Garki. Same night na yi performing a Haru Park a Wuse 2 nan. It was really crazy. Na so ki kalla.
Gaskiya kan ba damuwa, idan mun gama shirin zan je in kalla. To banda wannan, wani babban artist ne ka taba sharing stage da ka ji proud cewa kai, wato ni ne har ina sharing stage da wannan artist?
Eh to, there was a time muka yi na performing a garin nan da Super Ranking da Ricardo Banks da Wizkid was supposed to come ma bai zo ba. There were a lot of artists: Patoranking, Ricardo Banks, Zinoleesky, Omah Lay, and a whole lot of them. I was just there to perform.
Ka je ka ba su dan swag.
Abin da ya kai ni shi na je na yi.
Swag. Amma dai bari in tambaye ka wannan tambaye na tambaye ka last time da ka zo. Ina son tambaye ka wannan sunan T-Swag daga ina ya fito? Na san ka riga ka ce mana swag din a jininka yake.
Amma kuma akwai asalin inda sunan ya fito.
Follow come. To a gaya mana, domin na san wasu ba su sani.
Babana sunan shi Usman Baba Pategi. So shi dan Kwara State ne, dan Patigi ne. A school lokacin ina Islamiyya, when I was young, akwai wani malamin Islamiyya wanda yake kira na Patigi. Sunan garin mu. Sai zai koma ce min Tegi, ya shortening din shi.
Zuwa Tegi.
Daga Tegi ya shortening din shi kuma ya koma T-Man, T-Man, T-Swag.
T.
Kamar wasa tun bana so mutane suna kira na T-Swag, an na haƙura. Sai na ga abin kuma ya zo ya bi jikina.
Ya zama match da kai.
Sai na haƙura kawai na zama T-Swag.
Kuma T shi ma ya riga ya ga cewa akwai swag din ne ya canja maka sunan daga T zuwa T swag, don ba kai ba shi ya ce ba kai ka ce mishi ya kira ka swag ba.
To kila abin da ya gani kenan. Ba ni na sa wa kai da T-Swag ba.
Shi ya sa ya baka wani, amma daga ganin ka ma an san akwai ta yadda ka faɗa.
Ba laifi.
To shi kenan, kamun mu karasa shirin dai, na san kana da ko shawara Za ka ba ma upcoming artist da kuma a ce matashi dai, domin kayi magana akan ƙalubale, kayi magana akan aikin da kake yi. Wasu artists ba sa so masu yi aiki, suna ga kamar yau kawai idan sun tashi za su bi su blow.
Kai.
Wasu su zaka ga sun waƙa ɗaya ne a studio, sai su yi ta jira wakan nan zai blow, ba za su je su yi waɗansu aiki ko kuma waɗansu sana'o'in da za su ɗan taimake su da waɗansu ɗan abu ba.
An gane.
So gaskiya na san akwai da yawa, akwai matsalan nan da yawa a cikin artist gaba ɗaya, ba wai arewa kaɗai ba, ko ta ina ne.
Sosai.
Sai ka ga na taɓa haɗuwa da su da yawa, za ka ga su ce, "No worry, single na ɗin nan zai blow, ai zai blow."
Aka ce Bahaushe na cewa in mutum na da kyau ya haɗa da wanka.
Yawwa. Gaskiya kam.
Ko ba haka ba? Da aikin da kake yi da babu ci gabawa, ba za ka gama ba, ka samu ka yi da yawa ba. Ko gida ne kake so ka gina, in ka yi foundation, ka yi measure abu fa, amma in baka fara gini ba a kai, ya zama fili ne kawai. To it's more like that. If you are coming in with fire, come in with consistency. Make sure you burn the whole place. Sai ka kawo ruwa, sai ka kashe. Kana artist, waƙa ɗaya, waƙa biyu ba shi ba ne zai sa mutum ya yi blowing ba. Zai iya sa mutum ya blowing, amma kuma not necessarily. Dole sai mutum ya dage da wanka, duk da yana da kyau.
Yana da kyau a ɗan gyara kyau ɗin da wanka.
Sosai. Sosai.
To shikenan, wato me zaka kuma gaya ma fans ɗinka?
Sosai.
Wato akwai fans ɗinka masu kallon mu da yawa da za su so su ji dan ko godiya ne ko supporters ɗinka da fans ɗinka.
To, Gaskiya a yau da ko da yaushe ina jin daɗi da soyayyan da fans ina suke nuna mun. Ni ma ina son su sosai, saboda su ne nake ci gaba da music da nake har yau. Su suka gina ni na zama abin da na zama yau. Don babu su babu ni. So ba abin da zan ce sai godiya sosai.
Ni ma ka san ni fan ɗinka ne. So ya kamata ka gode mu as your number one fan.
Na gode sosai. Na gode sosai, thank you very much. I really appreciate you.
Idan mun gama show ɗin nan zan karɓa autograph.
Ba komai, wannan mai sauƙi ne. Ina godiya sosai da duk wanda yake jin wakan T-Swag, da wanda ma baya ji ma ya kamata ya dinga ji. Kai following ɗina a Instagram, a YouTube, a ko'ina, @tswag_ TEESWAGG C underscore. That's on Instagram, sai YouTube T-Swag.
Ni ma as number one fan, bari in gudun jin follow ɗinka.
Yawwa, kin ga to kin kyauta.
To gaskiya T-Swag, na ji daɗin zuwan ka shirin nan.
Ni ma na ji daɗi.
Kuma ina fatan idan na kare kiran ka cewa T-Swag ka zo mu yi shiri, za ka zo da gudu.
Sosai ma kuwa.
Domin mai shirin.
Ni ma na ji daɗi sosai.
Gaskiya, to na gode da zuwa.
So na samu na magana da ke kuma da mutane.
Gaskiya, da jama'a masu kallon mu.
So na ji daɗi sosai sosai.
To na gode, T-Swag.
Ni ma na gode sosai.
To jama'a masu kallon mu, mun zo ga ƙarshen wannan shirin. Ina fatan kun ji daɗin shirin nan tare da shi babban bakona na yau, wato T-Swag. Ya kawo muku waƙoƙinsa da yawan da suka nishaɗantar da su, kuma idan mun gama za mu saka muku sauran waƙoƙin shi. To daga ni Karima Manji mai gabatar da wannan shiri da kuma babban bako na yau, wato T-Swag, muna ce a huta lafiya.